421, Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 849. Annabi ya ce, "Uzkuril mauta fi salatika," ka riƙa tuna mutuwa a cikin sallarka. Fa inna rajula idza zakara al-mauta fi salatihi la hariyun an yuhsina salatahu. Idan mutum zai tuna mutuwa a lokacin da ya tsaya yana sallah, annabi ya ce, to fa akwai fatan wannan mutum zai yi sallar da kyau. Wa salli salata rajulin la yazunnu annahu yusalli gairaha. In ka tashi sallah, kai sallah irin ta mutumin da bai tunanin zai sake yin wata sallah a bayan wannan. A kullum ka tsaya sallah, ka dinga tunanin babu mamaki Allah ya amshi ranka kafin lokacin sallah ta gaba. Wanda duk yake haka, to babu shakka zai samu nutsuwa a sallarsa. Shi yasa annabi ya ma Abu Ayyub al-Ansari wasiya, mai masaukinsa. Shi ya bawa annabi masauki a lokacin da manzon Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina. Hadisin yana cikin Al-Musnad, littafin al-Imam Ahmad, Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 742. Annabi ya ce ma Abu Ayyub al-Ansari, "Idza qumta fi salatika, in ka tsaya sallah, fa salli salata muwaddi'in, kai sallah ta mai ban kwana da duniya." Wasiyar manzon Allah ga Abu Ayyub al-Ansari, in ka tsaya sallah, to sallan nan da za ka yi, ka riƙa yin sallah ta mai ban kwana da duniya, don kuwa babu mamaki sallar gaba ba za ta samu kana da rai ba. Don haka Shekul Islam Ibn Taymiyya a cikin Majmu'u Fatawa, mujallar da 22, shafi na 606, yake cewa fa huwa al-ijtihadu fi daf'i ma yushghilu al-qalba min tafakkur al-insani fi ma la ya'nihi. Abinda ake nufi, in ka tsaya sallah, ka yi iya ƙoƙarinka ka tura duk wani tunani wanda zai shagaltar da zuciyarka, ya raba ka da tunanin girman Allah Maɗaukaki. To idan mutum ya ɗauki wannan wasici da manzon Allah ya ma Abu Ayyuba, yana tunanin mutuwa, yana tunanin wannan ita ce sallarsa ta ƙarshe, akwai fatan wannan mutumin a same shi da tawali'u a cikin sallarsa. Na uku, an ya alama anna Allah yujibuhu fi salatihi. A lokacin da ka tsaya sallah, ka riƙa tunanin babu wanda ke gabanka sai Allah. Wanda duk ya kiyaye wannan, babu shakka zai samu nutsuwa da ake fatar mai sallah ya samu.